A yau labarin da yake tashi a faɗin Najeriya shine gabatar da binciken sojojin Najeriya game da sojoji mutum 16 da ake zargin sun yi yunƙurin juyin mulki a Najeriya. To a ƙarshe dai binciken nasu ya tabbatar da wannan yunkuri, inda suka tabbatar da cewa waɗannan sojoji sun yi yunƙurin kifar da Bola Ahmed Tinubu, kuma yanzu sun riga sun miƙa sakamako inda za a gurfanar da su a kotu domin yi musu hukunci. A cikin wannan shirin za mu yi tsokaci game da wannan juyin mulki da aka yunƙurin yi da dalilin da ya sa juyin mulki baya nasara a Najeriya tun daga 1999 bayan da aka fara mulkin dimokuraɗiyya. Tare cewa tun bayan juyin mulki na farko a 1966 ana ta yin juyin mulki akai-akai kuma yana nasara. Me yasa a yanzu juyin mulki baya nasara a Najeriya? Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da sakamakon da binciken sojojin Najeriya ya ba da na tabbatar da cewa wasu sojojin Najeriya mutum 16 sun yunƙurin juyin mulki ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda daga bisani suka gabatar da sakamakon binciken ga gwamnati. Waɗannan mutane da suka yunƙurin juyin mulki a halin yanzu, kamar yadda kuka riga kuka sani, tun a lokacin da raɗe-raɗe ya fito a karo na farko cewa an kama wasu sojoji ko kuma an yunƙurin yin juyin mulki ga wato Bola Ahmed Tinubu a ranar Independence. A wannan rana aka so a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda rahotanni suka yi ta yawo cewa an yi yunƙurin kifar da Bola Ahmed Tinubu. To sai dai an musanta wannan rahoto kamar yadda ma'aikatar tsaron Najeriya ta musanta haka, cewa wannan rahoto yunkuri na tada zaune tsaye, inda suka gargaɗi 'yan Najeriya da yaɗa abin da zai tada hargitsi ko ya tada hankali a cikin ƙasar. To dai duk da haka wato zarge-zargen na ci gaba da tafiya. Daga baya ko magana ta tabbata cewa an kama wasu sojoji. Ko da yake sojojin Najeriya sun yi ƙarin cewa waɗannan sojojin da aka kama an kama su ne bisa rashin ɗa'a. Wato zargin rashin ɗa'a ko rashin yin biyayya ko yin wani abu wanda bai dace ba tare da an bayyana hakikanin fassarar rashin ɗa'ar da suka yi ba. To a wannan lokacin ne wato a yau rahotanni suka fito daga jiya zuwa yau masu zafi cewa ainihin binciken sojojin Najeriya ya tabbatar da cewa waɗannan sojoji sun yunƙurin juyin mulki ne, kuma ga sakamakon. Sannan an gurfan a halin da ake cikin za a gurfanar da su a wato ma'aikatar shari'a ta ainihin soji domin yi musu hukunci akan, afuwan, kwamitin shari'a na soji domin yi musu hukunci akan abin da suka aikata. Cin wa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine hakikanin abin da yake tashe yake trending a yanzu game da abin da ya shafi Najeriya, cewa ta tabbata an yunƙurin juyin mulki ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sai dai ga duk wanda yake bibiyar tarihin juyin mulki a Najeriya ko kuma ya duba abubuwan da suke faruwa a ainihin ƙasashe da ke makwabtaka, misali Nijar. An yi juyin mulki a Nijar kuma ya nasara. Haka zalika ƙasar Mali an yi juyin mulki ya nasara. Burkina Faso an yi juyin mulki ya nasara. Duka ƙasashen da aka yi juyin mulki irin su Gabon, cikin ƙanƙanin lokaci juyin mulkin ya nasara. Amma gashi an yi a Najeriya ba a yi nasara ba. Kai in ka so ma kana iya kafa hujja da abin da ya faru a jamhuriyar Benin. Duk da ba Najeriya ba ce, to amma Najeriya ita ce ta taka rawar gani wajen daƙile wato wancan yunƙurin juyin mulki wanda aka yi a cikin wato jamhuriyar ta Benin. Kuma Najeriya ɗin ta ainihin ɗauki matakan tsaro a cikin ƙasar don gudun sake faruwar hakan. Wannan ya isa ya baka amsa game da dalilan da suka sa juyin mulki baya nasara a Najeriya. Sai dai kana buƙatar a maka bayani domin wato nazartar haƙiƙanin waɗannan dalilai. Idan kawai wai juyin mulki na farko wanda aka yi 1966, wato tun bayan samun yanci, bayan an samu yancin kai a 1960 da shekaru 6 aka zo aka yi juyin mulki na farko har zuwa 1993, wato 1993, za ka ga cewa an yi juyin mulki kala-kala kuma ya yi nasara. Dalilan da suka haifar da juyin mulki a wancan lokaci gaba ɗaya dalilai ne na son kai da ɓangaranci da ƙabilanci. Duba da kasancewar turawan mulkin mallaka da suka tashi ba mu yanci, ba su ba mu yanci ba sai da suka haɗe mu kudancinmu da arewacinmu, suka cakuɗa abubuwa. Najeriya ko ƙasa ce da ta haɗa ƙabilu masu yawan gaske da addinai mabambanta. To kaga kuwa duk ƙasar ta haɗa addinai mabambanta, ƙabilu mabambanta, yankuna da dama, waye zai yi shugabanci? Dole hakan zai iya haifar da damuwa, zai iya zuwa da matsaloli. Inyamurai su ne waɗanda suka fi kowa ƙullaci game da ta za a ce 'yan arewacin Najeriya su ne suke shugabanci.
Hakan ce ta sa suka fara zama suna kulle-kullen ya za a isa kawo ƙarshen shugabancin 'yan arewa. Ƙarshe Patrick Chukwuma, Kiristan Kaduna kuma Inyamuri, ya jagoranci juyin mulki tare da wasu mutum bakwai, inda suka yi nasarar kifar da su Sardauna, aka kashe Sardauna, aka kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa da wasu da yawa daga cikin jagorori na arewa. Wannan shine juyin mulki na farko da aka fara yi a Najeriya. Ko da yake Patrick Chukwuma suna ikirari da shi da abokan aikinsa sun yi wannan juyin mulki ne ta dalilin taɓarɓarewar shugabanci, satar kuɗaɗen gwamnati, rashin yi wa talakawa aiki. Amma a hakikanin gaskiya, bayan nazari da bin diddigi, ƙarya suke yi, ba wannan ne dalilin yin wannan juyin mulkin ba. Idan muka duba adadin waɗanda suka yi juyin mulkin, za mu samu mutum takwas ne. Mutum ɗaya daga cikinsu Bayarabe ne, amma bakwai daga ciki gaba ɗaya Inyamurai ne. Wannan shi ya fassara cewa dalili ne na ƙabilanci. Inyamurai suna so su karɓi shugabancin Najeriya, sai suka fake da waɗancan shubuhohi. Kuma abu ne sananne, duk wanda zai wani juyin mulki ko zai yaƙi wata ƙasa, dole zai fake da wata shubuha wacce zai kafa hujja da ita a matsayin yayi wannan abu ne bisa doka ko bisa dalilin da doka za ta iya amincewa da shi. Amma a hakikanin gaskiya, dalili na ƙabilanci ne ya haifar da wannan juyin mulkin. Wannan shine ta'addanci mafi girma da aka yi wa 'yan arewa wanda yake da alaƙa da cin amana da zambar cikin aminci. A dai cikin shekarar ta 1969 aka gabatar da sabon juyin mulki a watan Julai wanda ake masa take da July Counter Coup, inda Murtala Muhammad Ramat tare da wasu daga cikin zakakuran 'yan arewa waɗanda sun haɗa da musulmansu da kiristocinsu. Ga wasu daga cikinsu: akwai Muhammad Sani Abacha da Babangida da Buhari, haka zalika akwai Yakubu Gowon, inda suka sanya Yakubu Gowon a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai kamar da kuka sani, duk sanda aka yi wata gwamnati ta haɗaka tsakanin ƙabilu mabambanta ko addinai mabambanta, a lokuta da yawa akan sami cin amana. 'Yan arewa sun hango wani nau'i na son kai da wani nau'i na ɓangaranci daga ɓangaren Yakubu Gowon, kasancewarsa Kirista ne, da wasu abubuwa da suke gani na gajiyawa a cikin mulkinsa. A nan ne fa Murtala Ramat Muhammad ya zo ya masa juyin mulki, inda ya kifar da shi 1975. Dimka ya kifar da Murtala Muhammad Ramat a 1976, wato bayan shekara ɗaya kacal da kifar da Yakubu Gowon. A 1983 Muhammadu Buhari ya kifar da Shehu Shagari, kamar yadda 1985 Babangida ya zo kifar da Muhammadu Buhari. Har zuwa 1993, bayan an soke zaɓen shugaban ƙasa wanda ake masa laƙabi da June 12 na Abiola, Janar Muhammad Sani Abacha ya zo kifar da Shonekan. Daga nan gurin ya mulki har zuwa sanda Allah Subhanahu ta'ala ya masa rasuwa, Abdulsalam Abubakar ya karɓi shugabancin riƙon ƙarya, wanda shine a 1999 ya miƙa mulki ga fararen hula. To fa daga nan ne demokuraɗiyya ta fara da ƙarfinta a Najeriya. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan, menene ya janyo juyin mulki bayan 1999 baya nasara a Najeriya? Duk wani yunkuri da za a yi, kai su kansu sojojin ma zai wahala kaga sun hoɓɓaso. Dalilan suna da yawa. Dalili na farko, tun farko dama wato Najeriya ƙasa ce da juyin mulki ya kyauta a ce yayi wahala, duba da yanayin haɗakar ƙabilu. Kasancewar duk sanda za a yi shugabanci, kowanne yana sa ran a ce ɗan ƙabilarsa ne zai yi. To amma a baya, dalili na ɗaya dai, population ɗin Najeriya bai kai yanzu ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙwarewa da wayewar mutane a wancan lokacin bata kai yanzu ba. Haka yanayin kayan aiki da wato bincike wanda ya shafi tsaro duka bai haɓaka kamar a irin wannan lokacin ba. A wancan lokacin ba yanar gizo, ba abubuwa da yawa waɗanda za a iya amfani da su wajen daƙile abubuwa. To amma a yanzu mun ga yadda aka samu ci gaba, kimiyya ta ci gaba, fasaha ta ci gaba, ƙere-ƙere suka yi yawa, abubuwa na tsaron AI sun yawaita a wannan lokacin. Kaga juyin mulki a wannan yana daga cikin dalilin da za su sa juyin mulki ya wahala a yanzu. Dalili na biyu, ƙaruwar yawan wato population na 'yan Najeriya, yawan ya ƙara yawa ta yadda shugabancin Najeriya a hannun mutum ɗaya abu ne mai matuƙar wahala. To a irin wannan yanayin yasa Najeriya tana buƙatar cikakken tsaro, shugabanci yana buƙatar cikakken tsaro sama da baya. A da da ba a kai haka yawa ba, Najeriya ba ta kai haka haɓaka ba, barazana da matsaloli ba su kai haka yawa ba, ba a samar da cikakken tsaro ga shugabannin ƙasa irin yanzu. Amma yanzu fitintunu da yawa da sauran abubuwa da na lalacewar duniya sun taimaka wajen ƙara tsananta tsaro ga shugaban ƙasa. Daga cikin dalilan da suka hana juyin mulki nasara a yanzu akwai sa idon Turawan Yamma. A hakikanin gaskiya, Turawan Yamma ba su ji daɗi yadda suke so ba a ƙarƙashin mulkin soja a Najeriya. Kusan ba duk yawancin juyin mulkin da ake a Najeriya akwai hannunsu a ciki, su suke haddasa fitintunu yake faruwa, suke haɗa fitina ake aiwatar da shi. A ƙarshe Muhammad Sani Abacha ana zargin kashe shi aka yi saboda ba zai biya buƙatunsu a cikin Najeriya ba. Kamar da muka yi muku tsokaci a jiya, Game da cikar Hamas shekaru 20 da wato cin zaɓe a Gaza, wanda ƙarshe aka zo aka ce su 'yan ta'adda ne, sai sun ajiye makamai, sai sun yi kaza, sun yarda da Isra'ila, aka yi musu tawaye. Mun muku lokacin yadda mutanen nan suke fakewa da demokuraɗiyya a ƙasashe suke biyan bukatunsu, duk wanda ya saba musu za su kawar da shi. To sun fahimci cewa samun biyan bukatunsu na tatse arzikin ƙasashe zai wahala a ƙarƙashin mulkin soja. Shi yasa suka yi adawa da mulkin soja ta kowace fuska. Suka tsaya tsayin daka wajen sanyawa demokuraɗiyya ƙafafuwa masu ƙarfi a Najeriya, tsaro yalwatacce, tare da bin wasu hanyoyi na siyasa domin kashe gwiwar sojoji da lalata musu tunani. A halin da ake ciki a Najeriya, sojoji sun samu damar da a yanzu a mulkin soja bai zama dole suna da ita wajen tara abin duniya. Hakan ce ta sa zai wahala su iya yunkurin wato yin juyin mulki saboda kuɗaɗe da suke samu a gwamnatance, akasin a mulkin soja da bai zama dole su sami allowances da suke samu a siyasance ba. A taƙaice dai, duka dalilan da aka ambata muku, babu wani dalili mai ƙarfi wanda ya fi wato shirin Turawan Yamma na ƙin yadda a yi juyin mulki ɗin a Najeriya ta hanyar samar da tsaro da taimakon gwamnatin Najeriya da bayanan sirri da duk abin da zai taimaka wajen daƙile juyin mulkin, tare da ɗaukar dokoki masu wato tsauri akan hukunce-hukunce masu tsauri akan duk wanda ya yi yunƙurin juyin mulki. To daga nan ne nake cewa waɗannan sojoji suna cikin tsaka mai wuya. Hukuncin juyin mulki dai kisa ne. Ana zargin abin da zai samu waɗannan sojojin ba mai daɗi ba ne. Ko da gwamnati ta yi tunanin ta musu afuwa, a ɗauki wani matakin da ba haka ba, to Turawan Yamma za su sa ido, za su tsananta, saboda duk ranar da aka yi juyin mulki a Najeriya, musamman hakan ya an samu arashi ya dace da juyin mulkin da aka yi a Nijar ba da jimawa ba, to fa sun rasa wata gaba da suke, ko mu ce wani yanki daga cikin yankunan da suke da damar haɓaka tattalin arzikin ƙasashensu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.